Cikin rashin tsoro, Sadiq Sani Sadiq ya sake aika wa gwamnatin Tinubu zazzafan saƙo. Babban malamin addini Sheikh Bashir Sokoto ya tsallake rijiya da baya. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Sadiq Sani Sadiq, yana ƙara samun karɓuwa ta musamman a gurin mutane, musamman al'ummar arewacin Najeriya, inda ake kallonsa a matsayin wani gwarzo, jajirtacce kuma tsayayye. Ana kallonsa mara tsoro, sannan ana kallonsa a matsayin wani babban jarumi, musamman saboda wani bidiyo da ya fito ya wallafa a kwanan baya, wanda yake aika zazzafan saƙo kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, ba tare da ya sanya wani shayi ko fargaba ko kuma tsoro ba. To a lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya wannan magana akan Tinubu da gwamnatinsa, kusan dai aƙalla kaso 90 cikin 100 ko ma sama da haka na 'yan Najeriya sun ji matuƙar daɗi akan abin da ya faɗa, inda aka samu ƙalilan da suke sukarsa suke aibata abin da ya faɗa, musamman ma ɗan uwan Sadiq Sani Sadiq ɗin da suka haɗa sana'a ɗaya, wato masana'antar Kannywood, ma'ana dai jarumi Musa Mai Sana'a, wanda shi Musa Mai Sana'a kamar yadda aka sani yana tare da wannan gwamnatin ta Tinubu 100%, yana kuma tallata gwamnatin iya ƙarfinsa. Har barazana ma ya yi wa Sadiq Sani Sadiq cewa in dai har ya ci gaba da furta irin wannan magana akan Tinubu da gwamnatinsa, to wallahi sai ya tona wa Sadiq Sani Sadiq ɗin asiri, sai ya fallasa munanan halayensa da yake aikatawa a masana'antar Kannywood. Sadiq Sani Sadiq a wata hirarsa da shafin DC Hausa ya fito a fusace ya aika wa Musa Mai Sana'a zazzafan saƙo. Sadiq Sani Sadiq ya ce Musa Mai Sana'a ya yi kaɗan, ya yi kaɗan, ya yi kaɗan, kai ko mutuwa ya yi gawarsa ma kaɗai ta fi ƙarfin Musa Mai Sana'a. Ballantana kuma gashi nan yana tsaye, yana raye, yana numfashi.
Ba zan yi APC ba, amma zan yi mutum. APC ba zan yi ba. To ni babu wanda ya kama ni, babu wanda ya yi min koda wata magana mara daɗi dai gaskiya, banda ma addu'o'i da nake ta sha a wurin talakawan ƙasa. Har magana yake cewa wai na san shi, na san waye shi, kada in yarda mu haɗu. Na kalle shi nace Allah na tuba, Musa ko gawa ta ya gani a hanya wallahi bai isa ya tsallaka ta ba, saboda ya san wane ne ni, ya san me zan iya yi. Saboda ya za a yi kana ɗan arewa, kana ɗan arewa mai hankali, kalli abin da ne har ka yi tunanin cewa ban yi daidai ba, har ka kafa kamara ka kalubalanci abin da na faɗa, wallahi tausayi ya bani.
Tun da farko jarumi Sadiq Sani Sadiq ya yi rubutu ya kuma wallafa akan shafukansa na sadarwa, inda ya magana akan waɗannan sojoji na ƙasar Amurka da suka zo arewacin Najeriya da niyyar wai taimakawa 'yan Najeriya wajen yaƙi da 'yan ta'adda. To Sadiq Sani Sadiq a rubutunsa ya ce, tun lokacin da waɗannan sojoji na Amurka suka zo Najeriya, suka zo arewacin Najeriya, 'yan Boko Haram suka ƙara samun wani ƙarfi na musamman da kuma sabbin kayayyakin aiki. Su ma ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa sun ƙara samun wani sabon karsashi da ƙarfin gwiwa wajen kai sabbin hare-hare da kuma kashe al'umma da ke rayuwa a arewacin Najeriya. Sadiq Sani Sadiq ya ƙara da cewa wai su waɗannan sojoji na Amurka da suka zo Najeriya, arewacin Najeriya, sun zo ne domin taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda, ko kuwa sun zo ne domin ɗibar albarkatun ƙasa da ke arewacin Najeriya? Bayan haka kuma jarumi Sadiq Sani Sadiq ya sake wallafa wani zazzafan rubutun akan alƙalan Najeriya, ko kuma zazzafan rubutu akan ɓangaren shari'a ta Najeriya, inda Sadiq Sani Sadiq a wannan karan ya ce, daga lokacin da tsarin shari'a ya lalace a ƙasa, to tabbas ƙasa ta lalace, kuma komai zai iya faruwa. Daga ƙasan wallafar tasa kuma jarumi Sadiq ya ci gaba da cewa taɓarɓarewar ɓangaren shari'a a Najeriya yana daga sahun gaba-gaba wajen lalacewar Najeriya baki ɗaya. Hatta matsalar tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya yana da alaƙa da gurɓatattun alƙalai da ake amfani da su wajen yanke hukunci bisa zalunci. Sadiq Sani Sadiq ya ƙarƙare wannan zazzafan rubutun nasa da cewa in dai za a riƙa amfani da alƙalai wajen karya dokokin ƙasa, to tabbas za a wayi gari ƙasa ta hargitse. Za a zo gaɓar da talakawan ƙasa za su yi bore ta yadda babu wani ƙarfi na hukuma Da zai iya dakatar da 'yan ƙasa su bi doka. Allah muna roƙonka, duk wanda ake amfani da su wajen tarwatsa Arewa, Allah ka tarwatsa su. To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Sokoto, wato Sheikh Bashir Sokoto, ya tsallake rijiya da baya bayan wani basamudan mutum ya haɗa 'yan dabarunsa ya yi shiga irin ta mahaukata ya kai wa malam hari domin ya raba malam ɗin da duniya, wato ya kashe shi gaba ɗaya. Sai dai asirin mutumin ya tonu kafin ya kai ga kashe malam ɗin. Kuma ana ganin duk wannan abin ya faru ne kawai saboda malam ɗin ya ayyana ya kuma bayyana cewa ya fito takarar gwamna a jihar Sokoto. Kuma malam ya ce ya fito wannan takara ne ta neman kujerar gwamna a Sokoto bayan kiraye-kiraye da al'ummar Sokoton suka yi ta yi akan malam ya taimaka ya fito wannan takara. Sannan kuma malam yana neman wannan kujera ne ta gwamna a Sokoto domin ya kawo ƙarshen ta'addanci wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a faɗin jihar. To kuma dama ana zargin cewa akwai wasu mutane da ba sa son ta'addanci ya ƙare a arewacin Najeriya, domin da shi suke samun kuɗaɗe suke cika aljihunansu. Bari dai ku ji yadda ta kaya da wannan mutumin da aka turo domin ya kashe malam, wato Sheikh Bashir Sokoto.
An kama wani matashi yana yunƙurin hallaka malamin addini Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda a wannan matashi dai, kamar yadda malamin yake bayyanawa a cikin bidiyo da ya bayyana a kafafen sada zumunta, shi dai wannan matashi ya zo layin da Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto yake ne, wanda da ya zo ƙofar gidansa kawai sai aka ga ya fara tuɓa kaya, ya fara alamu na hauka, wanda da farko dai ya zo cikin ƙoshin lafiyarsa ne, amma daga bisani ya fara wannan aiki, wanda hakan ya karkato da hankalin matasa kan wannan matashi, har ma suka yi masa ca, wanda bayan an tuhume shi sai fa ce shi ba mahaukaci ba ne, an aiko shi ne ya kashe malam. Wanda bayan an tambaye shi, a malam da kanshi ya tambaye shi ko su waye suka aiko shi ya kashe shi, ya ayyana sunayen a kimanin mutane guda uku. A ga dai tattaunawa da ta kasance tsakaninsu da malam da kuma al'ummar da suka kama wannan matashi.
Wannan wani bawan Allah ne ya shigo unguwanmu lafiya lau, babu alamun hauka, babu komi. Yana zuwa bakin ƙofar gida na sai a cikin da nan ya shiga abubuwa na hauka. Daga baya da mutane suka zaburar mishi, ya ce turo shi an kai ya kashe malam. Wat turo shi? Ya ce Sani Yabo.
Faɗi da bakin ka, suwa na turo ka? Dawa dawa.
Sani Yabo.
Dawa kuma.
Sani Magaci.
Dawa kuma.
Tambari Abu ya ji.
Kai.
Sun ka ce in tuwon kashe mallam.
Kuma haka jama'a, kun ga abin da nake faɗa muku, kuma wannan ya zama shaida.
Sai sa a daidai nan wurin nake ƙara yabawa ga abin da wasu 'yan siyasa suka yi na kai hari ga Dr. Bashir na Sokoto. Wanda hakan ya sa ya kamata a ce ya fito takarar gwamna a Sokoto. Wanda mun daɗe muna faɗa cewa ya kamata malamai na Sokoto su fito takara na governors a can Sokoto. Duk ba su ji ba, amma wannan abu da ya faru da Dr. Bashir na Sokoto ya sa ya fito takarar gwamna a can. Wanda mu namu shine mu ce alhamdulillah. Madalla da wannan abu da suka yi har ya sa ya ji wannan shine mafitan al'ummansa da ƴan uwan shi talakawa bisa ga ya fito takarar. Na haka mun roƙon da muke na Allah shine ba shi sa'a.
Amin.
Kuma muna neman alfarma wurin ƴan uwa musulman Sokoto na dukkanin sauran fahimtu bisa ga su ba shi ƙuri'ansu. Domin san malami ne, ko mun san shi ilimi ne zai masa tsawa ya setar da shi akan hanya. Domin wai kawo maganar malami bai kamata ya yi siyasa ba, to waɗanda ke faɗan hakan suna faɗan shi ina jin warin jahilci. Wai ka ce malami ba zai yi siyasa ba, kuskure ne.
Wallahi.
Me yasa na ce haka? Duk ana maganar siyasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi siyasa ne.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah sai da ya zama shugaban ƙasa na duka duniya.
Kwarai da gaske.
Dan shi ne ke aika ummal, ma'aikata, wato governors, su ake ce ma ummal. Ya aika su ya ce wane je ka gari kaza, kai wane je gari kaza ka musu dawa, kai wane je kaza.
Wannan governors ɗin a wancan lokacin Umar ɗin su ne yanzu a matsayin president. Su ne a matsayinsu. Haka kenan manzon Allah ya zamo shi shugaban president.